Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa S Samuwar Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku lafiyayyu kuma ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Kuma ga mu a wannan aji mun sake haɗuwa na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2 Lesson 15, domin ci gaba da kawo muku ainihin darussan da suka shafi koyon karatun Turanci cikin sauƙi. Kuma idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi mun tsaya a wasalin I, mun yi wasalin I guda biyu, da I mai sautin I da I mai sautin E. To dama na yi alƙawari insha Allah darasi na gaba, wato yau kenan da idan Allah, zan kawo muku a I wanda yake da goyo domin ku ga irin yadda shi ma yake ba da nashi sauti daban-daban, wato IE. To yanzu insha Allah za mu ɗora, Allah ya mana jagora. Har kullum dai suna na Ashir Umar, Allah ya taimake mu, da fatan za a ci gaba da bibiya a kowane lokaci domin ganin irin waɗannan abubuwa masu amfani da ake ɗora muku. Allah ya ba mu sa'a. Yanzu za mu ci gaba. IE, kamar yadda na ce na faɗa a farko, wancan darasi mun yi wasalin I mai sautin I, mun samu time da sauransu. Mun zo mu yi wasalin I mai sautin E, muka sami ink, split da sauransu. Ƙarin bayan da na so ke so ma mai sauraro a nan shine, idan ka ga mafi rinjaye I a kalmar Turanci ainihin gabanta akwai harafi mai wasali, to ita ma mafi yawanci I ɗin sautin I ne. Misali, kamar misali a ce time, line, to kun ga I ɗin mai sautin I ne saboda a gaban I ɗin akwai harafi mai wasali. Mafi yawancin waɗannan wasu kalmomi idan su zo da I da harafi a gaban shi mai wasali, suna ba da sautin I. Mafi yawanci kuma idan ka ga I gabanta akwai harafi mara wasali, to shine za ta baka sautin E. Misali in, mu samu kuma ink, split, split, to da dai sauransu. To duka a ɗan ƙarin bayan da zai kenan game da abin da na darasin da na gabatar a wancan lokaci. Idan ka ga wasalin I gabanta akwai harafi mai wasali, mafi rinjayen su I ɗin sautin I ne. Nan mu samu time, line. Idan kuka ga wasalin I gabanta akwai harafi mara wasali a kalmar Turanci, mafi rinjayen su kuma nan I ɗin mai sautin E ne. Mu samu in, ink, split da dai sauransu. Duk da dai kalmomin suna rikida suna ba da ainihin yanayi daban-daban, amma mafi rinjayen su ake yi ma mai sauraro bayani don ya fahimci irin yadda abin yake a cikin sauƙi insha Allah. To yau za mu shiga, kamar yadda na fara, za mu shiga wasalin E, I, I, E. I, E yana ba da sautin E a wasu kalmomin Turanci kamar haka. Na farko muna da grief. Grieve. Believe. Brief. Shield. Field. Field. Thief. Lieutenant. Siege. Shriek. Shriek. Muna da hygiene. Peace. Siki. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga irin yadda IE ya ba da sautin E a wannan kalmomi kamar yadda muka jero su. Ban sa ya karanta, muna da grief, grieve, believe, brief, shield, field, thief, lieutenant, siege, shriek, hygiene, peace, Sicky. Wannan kenan. Sai mu je da wasalin IE, shi kuma mai goyon ne shi ma, inda yake ba da wani sautin kuma daban. A wasu kalmomin za mu shiga namba 28. IE yana ba da sautin I a wasu kalmomin Turancin. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, za mu jera mashi kalmomi da suka shafi haka. Muna da die, die, kun ga IE ne ya ba da sautin I, to mu sami die. Applied, wannan kalma ce na apply, Y ne ya kare a ƙarshenta, to amma past tense ɗinta shine za a sa IED, to shine ya zama applied. Kun ga nan ma dai IE ɗin ya bada I, applied. Client, client. Diet, lie, unsigned. Sai kalma mai nuna aiki da ta ƙare da Y ita ma, to amma idan past tense ɗinta ne an riga an kammala ko an riga an aikata cry ɗin, to shi za sa IED. Muka sami cried, tie, allied, allied. Sai wasu kalmomi masu nuna aikin da suka ƙare da Y, mun sami qualify, qualified, terrified. Wayannan kalmomi ne na masu nuna aiki da suka nuna ƙare da Y. To idan an riga an aikata shine za a cire Y ɗin a sa IED. To muka sami terrified, terrified, amplified, sanctify, sanctified, quantify, quantified, solidify, solidified, verify, verified. To, ga kalmomin kamar yadda aka gani. To yanzu zan maimaita saboda mai koyo ya gansu da kyau ya ƙara fahimtar su yadda ya kamata. IE yana ba da sautin I a wasu kalmomin Turancin kamar haka: die, applied, client, diet, lie, unsigned, cried, tie, allied, qualified, terrified, amplified, amplified. Na yi kuskure a wannan kalmar, bari in gyara. Amplify, amplified, sanctify, sanctified, quantified, solidified, verified. So da haka idan mai koyo kalle su da kyau zai ga irin yadda ainihin wayannan IE a wannan kalmar mai sautin ya ba da sautin I, muka sami die irin da sauransu kamar yadda na jero. To sai a wasu kalmomin kuma IE din yana ba da wani sauti daban, amma kafin in share in yi wannan zan sake maimaita wannan saboda mai koyo gansu da kyau ya gane. IE a number 27 yana ba da sautin E. Mu sami grieve, grieve, believe, brief, shield, field, thief, lieutenant, siege, shriek, hygiene, peace, sicky. Wannan kenan. Bari gwada nan ko zai ishe ni in rubuta saboda masu koyo su gansu da kyau ainihin a yadda suke. IE a wasu kalmomin suna ba da sauti haka: E, E. Misali akwai Na farko muna da friend. Friend, IE ya ba an sa R ya zama rai, misali an ɗaura N ya zama friend. Muna da sufficient, sufficient, patient, patience. Muna da convenience, convenience. So da haka kun ga irin yadda suka karkasu. IE yana ba da sautin E: friend, sufficient, patient, patience, convenience. Da fatan masu koyo sun kalli ainihin wannan abu da kyau kuma sun gane su yadda ya kamata. Dakata, aji nan, ai. Number 27, kamar yadda nake ta maimaita saboda mai koyo ya ƙara fahimtar su da kyau. IE mai sautin E: grieve, grieve, believe, brief, shield, field, thief, lieutenant. Nan li ya ɗaura U ɗin nan ya zama lieu, lieutenant, lieutenant, siege, shriek, hygiene, peace, sicky. Sai mu je number 28, muka sami IE yana ba da sautin I: die, applied, client, diet, lie, unsigned, cried, tie, allied, qualified, terrified, amplified, sanctified, quantified, solidified, verified. Sai muka zo IE yana ba da sautin A a wasu kalmomin kamar haka: mu sami friend, sufficient, patient, patience, convenience, convenience. So da haka da fatan masu koyo masu bibiyanmu sun fahimci wannan ainihin darasinmu na yau na IE, yadda yake ba da sautuka daban-daban a kalmomin Turanci. Kuma ina fata an riga an fahimci shi wancan darasi da ya gabata na I mai sautin I da I mai sautin E, kamar yadda muka yi su dalla-dalla har muka kai ainihin yau haka. To yanzu mun gama ainihin yadda wasalin I yake rikida a kalmomin Turanci daban-daban. Insha Allah a darasi na gaba za mu jero sentences da suka shafi yadda ainihin wasalin I ɗin nan yake ba da sautuka daban-daban har suka yi ɓullowa a cikin karatu, saboda mai koyo ya gansu da kyau ya iya karanta su a yayin da yake karatu a allo ko a ainihin textbook na abin nan na Turanci. So da haka za mu tsaya a nan, da fatan Allah ya sa wa wannan darasi albarka. Idan har kai bako ne a wannan channel mai albarka, Arewa Extramural Lesson Kauru, kai ƙoƙari kai mana subscribe. Kana dannawa za ga alaman za ga tashan ta bayyana maka, sai ka danna subscribe, ka danna ainihin ƙararrawa, ka danna all. Wannan zai baka dama ka ga dukkan darussan da muka ɗora a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, da kuma wanda za mu ɗora a nan gaba in Allah ya sa da ainihin za a nuna maka alama da zarar mun ɗora. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.